Mu Fulani mun riga mun shiga matsala. Tsakani da Allah mun riga mun shiga matsala. Kuma matsalan nan ba wanda ya jefa mu cikinta sai ‘yan uwanmu. Tsakani da Allah. Domin saboda tun asalin radda radda abun nan ya taso, ni na riga akwai lokacin da na riga na faɗa ma duniya, na ce to tsakani da Allah, ƙungiyar nan da muke kahi ba ƙungiyan ƙwarai ba ne. Tsakani da Allah ba ƙungiyan ƙwarai ba ne. Na riga na faɗi, na faɗi, domin saboda ga lokacin da su Moshoko aka zo aka taru aka yi mitin, aka ce to abin da ya kamata duk wanda za a zo a yi harkan ga da shi, to ko gida ko daji, kul da bihillace na, to ya ba da gudunmuwa shi. Amma su Fulani abun da ake gaya musu tsakani da Allah, tsakani da Allah, ba an gaya musu gaskiya ba ne. An ce za a yi ƙungiya na ceton Fulani, ana cuta musu ga ƙasa. To mu yanzu tsakani da Allah, ni ga lokacin na ce to yaya za a yi a sai za a tuta ma Fulani ga ƙasa? Tun da dai abun da ake yi duka, in famfo aka yi, Bahullace zai sha ruwa, Bahaushe zai sha ruwa, duk wani kabila zai so ya sha ruwa. Kuma in makaranta aka buɗe, kowane kabila zai zo ya sa yaron shi. Titi idan aka yi, kowane kabila za a ɗauko shi ga mota ko ga mashin. Ba a tabbatar da cewa ba a taɓa tare bihillaci aka ce me yasa ka biyo titin nan ba. Ba a taɓa taiwa cikin makarantar boko aka hidda yaro, ake ce mashi, wai to wai wannan ɗan Bafulatani ne ya fita. Wallahi ba mu taɓa ji ba. Kuma ba a taɓa tahowa aka zo aka yi wani aiki, ko da na asibiti, aka ce ba a karɓan bihillace. To yaya Fulani za su komawa su kafa mugun ƙungiya wanda yake zai shi su? To wallahi abun da nake gaya maku, ni dai Bafulatani ne, tsakani da Allah. To mun yi abun da ya zan ba daidai ba. Ni tun ga lokacin na ce tsakani da Allah sai dai in komo Kaduna, in zo in samu gidana na sayar da shanu. Wallahi na zo nan na buɗe kasuwanci na ya zamana. To saboda haka ni tsakani da Allah irin abin ga da aka yi bai yi ba, kuma Ubangiji Allah ya isa muna ga Fulaninmu. Allah ya isa muna ga Fulaninmu. Duk ɗan Fulatanin da ya ce wai bai san kahin ƙungiyan ga ba, ƙarya yake yi. Wallahi ko cikin gari yake, ya tabbatar da wanga kahin ƙungiyan ya san da shi. To wai sai a ce wai kahin ƙungiya ne, wai na ceton Fulani, ana cuta musu, to saboda Allah menene ake cewa ana cuta ma Fulani? Tunda duk da aikin ga na gwamnati, duk abin da an kai tsakani da Allah, har yau redda redda ake, wallahi ba a taɓa cewa wai Fulatani a tare shi ka titi a ce titi ba na uban shi ba ne. Ko ko makarantar bokon ga ba na uban shi ba ne. Ko ko asibiti ba na uban shi ba ne. Famfon ruwan sha ba na uban shi ba ne. Duk aikin ƙasa na ɗan Najeriya, na ɗan Najeriya ne. Fulani sun zo sun cuce mu, kuma wallahi sai Allah isa muna. Tunda tun ga lokacin da aka fara wanga bala'i, wallahi daga Zamfara aka fara shi, domin saboda mu dai da aka kafa wanga ƙungiya, duk wani Bafulatani a Najeriyan ga, wallahi an taho an zama da shi. Kuma kowane ne ya jiya, in ya ji ina wanga magana ya ce shi ba a zamna da shi ba, to ya rantse muku, wanda ya rantse tsakani da Allah ya rantse, ya ce shi bai san da wanga ba. Wallahi renin wayo ne, su rantse Fulani su riga, wallahi duk inda an ka zan mutane, wallahi sai da suka zan kamar bayu Fulani. Idan za ana suna gidan Bafulatani, tsakani da Allah, waɗanda suke nan cikin gari, a yi dawo a kai muna, a yi masoshinsu su zo su kai muna, kuma a Wallahi ko guntun gishiri ka saye za ka sa wani ya kai maka. Wallahi har gidan kai ka jewa ya kai maka. To a irin wanga walakanci na irin lakuru a ci amanan mu, kuma wallahi sai Allah ya isa muna. Yanzu ga Fulani nan sun riga sun wargaza, an riga dukiya, wallahi babu wanda ya taba dukiyan Bafulatani, Bafulatani ne. Kowane ne taba dukiyansi, wallahi Bafulatani ne, su ne suka yi muhari suka wargaza muna dukiya, kuma sai Allah ya isa muna. Tsakani da Allah sai Allah ya isa muna. Babu wani kabila wanda ya taho ya haddasa wanga bala'i in ba Fulani ba. Kuma in akwai shi a faɗa mini. Tunda ƙungiyar da aka kahi, wallahi ba ƙungiyar alheri ba ne. Ko cikin rugga, ko ba ka da kuɗi maraƙi ka ramto ka zo ka bayar. A ce in baka ba da maraƙi ba, ka ba da kuɗin maraƙi. Wannan shi zazamun ko duk wani Bafulatani ya san da wanga. Ku zo kuna ci amana mu ga banza ga yofi, yanzu ga Fulatani ya zan ga banza, ya zan banza da yoshi shi da shi da yanzu da wallahi ko cikin daji in ka ga Bafulatani, dan uwanka kai Bafulatani ba ka kamnan shi. Gwamma ma ka ga wanda ba Bafulatani ba. To irin wanga darajan da Allah ya ba mu, kun an zo an tuɗar da mu. Kuma sai Allah ya isa muna. Wallahi sai Allah ya isa muna, kuma duk Fulani ne, su ne suka haƙa wanga abu. To ni da ina nan Kaduna, a zamne, lahiya lau, domin saboda da ni ga ba alheri ba ne, wallahi sai na sayar da shanu, na zo na yanzu na sai shago, na zo na zamna da ni da yarana. To yarana wallahi gwamma a ce sun zan kaɗo, tabbas sun zan kaɗo. To don mi? Ni abin da a sunana Buba Ja'oji, uban da duk annan Zamfara ya san da ni, ya san da ni, Buba Ja'oji a sunana. Kuma babana Mammaga, Mammaga mai ‘yan tawaye, uban da duk annan ya riga ya sani. Kuma nan wajen Bakura nake, to duk sherin da an ka haka, wallahi Bafulatani shi ne ya haka shi. To a kan mi? Yanzu ga yana sherin da muka haka ya dawo man. Sheri ya dawo muna gaba ɗai. To abun da nake faɗa muku, tsakani da Allah, ko a gyara ko ka a gyara duk ɗai. Kura an watsa mata ƙasa. Ko a gyara ko da kada a gyara ma. Domin saboda tun ga lokacin da aka zo kan yin ƙungiyan ga aka ce yanzu wa'inda suka iya ta'addanci, wanda suka yi mu ta'addanci, a ce Katsinawa. Su ne Katsinawa aka tawo, aka kwaso, aka ce a zo a ƙwace shanu Hausawa, a ƙwace duk wani na ƙabila. Duka a maishe su wai asalan namu na. To uban wa ya ce shanu mu ɗaya aka gadan masu? Ai shanu na kowa ne. In ka je kasuwa, Bafulatani uban waye ka kai shanu kasuwa? Sai ka je a baka goro ka dawo da shi gari, gida. Eh? To shi in gaskiya ne, in ka je ka kai maraƙinka, ka gaba maraƙinka cikin daɗonka mana, don ubanka ka bar shi cikin daɗonka. To mi kai ka da shi kasuwa? Ba ka kaso wani abu ba ne. Harkan ba ni gishiri in baka manda ne. To saboda haka sai Allah ya isa mu daga wa'in ga dai mutane namu, wallahi sun kashe ƙasa, kuma tabbas ƙaiƙai ya koma ma masheƙiya, in ji Bahaushe. Ƙaiƙai ya koma ma masheƙiya. To wallahi duk abin da an ka haddasa, wallahi Bahillace na. Tun da an jiriya an yi mitin, an ka ce duk wanda adda naggen da aka kai rugga ta, wallahi ya yi ƙoƙari ya maishe ta. In an taho ana korawa da nashi. Ku saboda Allah, duk bakin ƙabila, duk Allah, ku wallahi Bahillace ko ya shekara 15 kuna hulɗa girma da arziki, wallahi ya maidan ma da shanunka. Wallahi ya mai suwa ce to ka riƙa, akwai wata hitina da za ta taso, kada a kama shanu na a ce ni na. Ƙarya banza, ƙarya yohi.
To an ka zo an ka ribace mu, muka aka zo aka yi haka nan, kowa aka ba shi shanu shi. Za a zo idan aka ga kana noma, ga Bafulatani yana kiyo a cikin sabranka, sai a zo a ƙyale shanun Fulatani, a zo a dibi shanunka na noma a kwance, a wuce. Shi Bafulatani sai ya buga nashi yana dariya. To wallahi mun gayyatu barayin ga na daji, asalan sun daɗe nan cikin Zamfara ga da Katsina, sun daɗe, sun daɗe, iyaka dabobi na sun ka kawa, wallahi gayyato su an kai an ka ce a taho, idan aka zo, in dai za a kama musu, idan aka ƙwace shanu, su je su ɗauki shanu, su yi amfani da shi. Shanu duk wani haɓe, duk wani ƙabila, duk a kama su, an ba su. Amma don Allah alƙawali na kada a taɓa na Hillani. Magana banza, magana yohi. To da an ka zo an ka ware haka nan, shin ta ɗore? Wallahi ba ta ɗore ba. Wani Bihillace tsakani da Allah, wallahi gudu ya kai da shanu ne. Akwai wanda aka tarbo a ce a maishe su, kuma a zo a sari dawa, a ce faɗan manoma na da makiyaya. To faɗan manoma da makiyaya gaskiya ne? Wallahi ƙarya ne. Manomi wallahi bai ta ya bugi naggenka baka ci mishi dawa ba. Bai zuwa ya kai ka ƙara baka taɓa mishi dawa ba. To yaya za a yi hakan ga a nuna wai ko alama wai Hillani aka shuta? Gona dai bai yawo. Wallahi tallahi ni dai Bafulatani, amma gona na tabbatar da haka Allah bai yawo. Amma sai dai nage yawo. Wallahi duk wani da ka sani za mu shiga ko ina za a je girma da arziki, ana zamne da mutane lahiya, wasu tsirarru ɗebabbin albarka su tashi su taho su ɗauko mugun abu su to su yaɓa muna. Yanzu da mu da ƙabila mu gaba ɗaya mun zan gaban za da wahi. To wallahi duk Bafulatani na kirki dole ya shigo gari, ya taho ya kama addinin shi, wallahi ya kama sana'a, amma daji ya lalace. Wallahi daji ya lalace, amma kuma ko kana da mugun manufa, ko ka shigo gari, Allah bai baka sa'a. To wallahi mutanen gari dole in sun ga ka ɗauko wani abu, wallahi dole su yi mataki gare ka. Tsakani wa da Allah. Gaskiya ne. To ƙarya ne ka faɗi. To wallahi abun da nake iya tabbata mu Fulani, tsakani da Allah, an zo an ci dawa. Aka ce faɗan manoma da makiyaya. Ka diba mutum da ruwa ya yi gashi, ya taki wuta, ya yi mi, ya yi mi, tun da ni ma manomi na tsakani da Allah. Wai hai a to, ya taho da ‘yar dawa ta, ya taho ya sara, ya sa. Yana hokon ‘yar dawan nan yana kewayen shi da hauya kullun raɓa galla yana cizon shi. Wai sannan ɗaya rana ka to ka sa adda kana sarewa wai kai shanunka wai su ci. To ai ka ɓarko bala'i. Wallahi ka ɓarko bala'i. Wallahi bala'i tabbas ka ɓarko shi. Kuma lallai tabbas wanga abu ba ƙarewa ya yi ba, kuma bai ƙarewa tsakani da Allah yadda ka san asalan ma dai kai ɗebo albarka ta daga Fulani, domin saboda ko Shehu Usman ya ce inda da hillanci ba riga na da ya cire yayas. Inda riga na wallahi da ya cire yayas. Domin saboda mutumin kirki na, mun riga mun hito cikin tsatso mutane ƙwarai, amma yanzu ‘yan banza, ‘yan zamanin ga sun to sun banna mu. Yanzu in ka taho wallahi bihillace kul ka taho ka gane shi, dibi ka kai ɓarawo na. Wallahi shi hina gudun ɓarawo kuma ana ce mai ɓarawo. Ana ce mishi ɓarawo kuma shi shina gudun ɓarawo. Wallahi wani ko kayanka kai yasuwa bihillace na, amma wallahi bai ɗaukan kayanka. Wallahi bai ɗauka shi. To Ubangiji Allah ya isa muna. Wallahi kuma wanga bala'i da ka gani, kuma duk yaranmu da ka sani, wai an yi mitin a tashi da kudu, da arewa a koma kudu. Duk wanda bai tashi ba ɗan sa kai na a kashe shi. Ai su ɗan iskan nan in sun ka shiga, su yaran dajin nan in sun ka shiga, matsayin ai mu ba mu ce musu barayi, sai dai mu ce musu yaran daji. To Barayi na, yan kashin bura uba, wallahi barayi na. Wai sai mu ce musu to ai yaran daji, yaran daji, to wallahi barayi na. Duk uban da bai ce muku barawo na ba, wallahi ya ƙi Allah. Mi kai ka ga kayan wani? In ɗa kake ɗan asuli, mi kai ka ga kayan wani? Wallahi da Bahillace, wallahi ko masa zai ci, ko rogo, ko mi ka duk abin da ka san zai ci, wallahi sai ya kai uban yariya ma shi zai ci a ta a sami cikin zaure shi. Kai uban wa ya gina maka zaure? Amma yanzu ga hili ma Bahillace mi an ranar kalaɓe, ba ka da kunya, ba ka da, wallahi ba ka da kunya. Kunya komi ba ka da, ƙarya na. Macucin banza da wuri. Azzalumi. Ni dai wala ko Bahillace nake duk tunda dai ban taɓa kayan wani ba. Ni dai ma an zalunce ni, amma ni ban taɓa kayan wani ba. Kuma ni Allah Ubangiji ya cece ni tun da hannu tashi ni dawo Kaduna lahiya lau. Yanzu wallahi gani nan, ina nan tare da Alhaji Shehu, da shi Alhaji Shehu da shi wannan wanda a makwabci na. To saboda Allah yaya za a yi a ce ni yanzu ban yi musu mugun abu ba, su yada ni da mugun abu? Saboda Allah. Ce shi Alhaji Auduwa, shi ai abokina wanda yake tabbas shi nan, shi na randa bawu ɗin nan na Kaduna da bakin nan, wallahi ina azu kaya na ya taho ya ce ina na yi, na ce ba, na dai taho ne ni wallahi ba san gani. Ya ce to lahiya? Na ce wallahi bala'in ga namu, don mu mun ka haddasa bala'in ga kuma wallahi ya cikin mu. Tunda ni dai wallahi ba da ni ba, don ban sa hannuna ba, amma na ba da maraƙi, amma da ni ga abin na bala'i na dole in taso in tsire da mutunci na. To shi Alhaji Sabu gashi nan zamane tsakani da Allah ka Alhaji Sabu, saboda Allah wagga magana da ni kai, shin ƙarya ta ni? A ka faɗi tsakani da Allah.
A gaskiya ba ƙarya ba ne.
To saboda haka ni tsakani da Allah ni abun da nake gani, tun da an riga ya giya ta sha, wai a tashi a koma kudu, sannan yaranmu su taho su kashe wanda suka kashewa, wai wanda suka ɗamre ya su ɗamre, wanda aka zama da shi bawa ya zan bawa. Sai mu koma mu dawo da makamanmu, sai mu dawo da makamanmu mu taho mu duk inda mutane ka noma, in ka yi magana a halbe ka, in baka yi magana ba dole a bakka. In ko shi ma kaya an ka yi, wallahi dole ka ƙyale. Sannan a dawo, wai a zan bayi. In ba Bafulatani aka gani da makami ba, kowane aka gani, kowane irin kabila na, a kashe shi. Kaji rashin imani. To aka yin wanga abu yaya za a yi a ce faɗin Najeriya ga gaba ɗai, a ce wai duka wai mutum guda shi wai zai mulkin shi. Kabila guda wai shi zai mulkin shi akan mi? Akan zalunci, azzalumi, ɗan iska ba ku san komai ba, ana muna cikin daji zube. Wanda bai da ilimi to a za a yi mulki mutane saboda Allah. Saboda Allah Alhaji Abdu ka waɗa mini wanda bai da ilimi a koda mulkin ga an ka ba mu an ka ce mu je mu in ba kashi mutane ba ko mu wa mu mu kama kashi ya uwan mu. To Ubangiji Allah isa muna. Ubangiji Allah ka yi muna baka isa ga duk wanda ya haddasa wanga bala'i wallahi. Kuma wallahi ba mu yahe ba. Kuma insha Allahu wanga ɗan biyar da ya hau, in Allah ya sai ya yi maganin su. Ai ma ko kai dai, ya wallahi shi, wallahi sai ya yi maganin su. To kuma Ubangiji Allah isa muna. Ubangiji Allah ya muna baka isa, Allah ya muna baka isa. Wanda ya ɓanna zari'a ga tamu, Ubangiji Allah ya isa muna. Tun da kai ɗan Bihillacin da aka kashe, wallahi ba ma butu abin kaji an ce mashin 100, mashin 100, 150, 200, 300, wallahi har mashin 500. Muna jin labari akwai can shigin Zamfara ɗin wajen ɗan market na an kashe barawo. Mashin, mashin, wallahi mashin sai da ma aka cika dogon baro BP shop da tirela. Mashin 300 da wani abu an kaje nan.
Gumi an ka aje su. An ka koma aka buge wasu. To shin saboda Allah in ana yin haka, shi ina duk inda kake, duk inda ka yanzu ai akwai wani ta'adi wanda an kawa barayi nan ko? Tunda wallahi yanzu ni dai ban ce musu yaran daji, barayi ne ka ce musu. Nan wajen ɗan mongoro, wallahi an kashi ɓarawo sama ga 3000. Sama ga 3000 a ƙore. To iya suna nan sun lalace yau, ko da ɗanka a ce an samu wanga galaban yaƙi ya dawo, wallahi tallahi shine zai zo ya kashe ka da kanshi da kanshi. Da shaye-shaye ya ɓanna shi. Fenta suke sawa ga hannu, ko da yaushe ɗan allura yana kaye, suna zuba kasu mugun abu. To a za a yi a ce wai kullum kana cikin sha'a za ka gani ubanka da daraja? Ba daraja ga ubanka, ba daraja ga uban wani. Da ko an gama yaƙi ko sun dawo gida, wallahi kashi uwaye su za su kama. Tun da yawanci yan bura uba, wallahi duk gari aka samu cikakkansu. Duk gari aka samu cikakkansu. Allah Ubangiji ya isa muna, kuma Ubangiji Allah isa muna. Tun ga lokacin nace wallahi in ana son zaman lahiya, arɗo arɗon nan, wallahi inda arɗo yake a kama shi a kashe, wallahi ana zaman lahiya. Amma tun da ba a kiya, tun da an ka kiya, an ka kiya, wallahi wanga abu da kun ka gani ya riga kan ya kawo ƙarshe. Tabba in Allah da don ƙarshe ya kawo ƙarshe. Don ɗan bero bai ga da ka sani, wallahi bai bari mu. Wallahi duk wanda a cikin daji ba bari ne aka yi ba. Ba bari ne aka ba, kuma babu wanda ya jawo sai ƴan uwa. Wallahi ƴan uwa su sun ka jawo wanga aiki. Kuma Ubangiji Allah ya muna baka isa gare su wallahi. Allah ya muna baka isa. Iyakan maganar da zan faɗi kenan don saboda duniya ta sani duk wanga kulli-kullen da an kai tsakani da Allah duk Fulani ne. Muna, kai muna,